An samu wani ɗan iska ya hure wa yarinya 'yar aji ɗaya kunne, wanda ya dinga dai irin abun nan dai, kun gane dai, ya dinga saduwa da ita, wanda har hakan ya kai ta ga yin ciki. Ita kuma da ta yi cikin nan, da yake ba wayo ne take da shi ba, sannan kuma sabuwar shiga makaranta ne, babu yanda za ta yi. Haka dai ta daure ta yi renon wannan cikin har ta haifi wannan cikin. Sai dai kuma an samu akasi, bayan ta haifi wannan cikin ne suka je suka yarda wannan yaron a bayan hostel. Zo dai ya aka yi ya aka yi, kun san dai dole dai gawa zai yi wari kuma za a sani. Ganin abin da yake faruwa, aka kirawo security ɗin makaranta domin su zo su ga abin da yake faruwa. Aka ga yaron nan dai ya fara ruɓewa. Bayan an ɗauke shi an je an binne shi, sannan aka fara binciken wace ce ta aikata wannan mummunan aikin. Ba abu ne da zai ɓoyu ba, sannan ma ba zai yiwu ana ganin ki da ciki kuma rana ɗaya a ce kin haihu sannan ba a ga yaro ba. Ba a ga yaro ko ya zo da rai ne ko babu rai ba. Don haka security ɗin makaranta suka fara yin bincike. Aka gano yarinyar da ta yarda wannan jariri matacce. A inda aka kai ta ana mata interrogation, wato tambayoyi kenan, shine take sanar da cewa ai ta haifi wannan yaron ya zo da ranshi. Sai dai ita da ƙawayenta suka danne yaron nan har sai da ya mutu, sannan suka je suka yadda shi. Wato ɓatan basira, su ma rasa inda za su yadda shi sai a gurin hostel. Yanzun nan me za ta ce wa iyayenta? An dai riga da an miƙa wannan yarinyar ga polisawa domin su sake yin hukunci yadda ya kamata. Yanzu case ɗinta ya fita daga hannun makaranta ya iyayenta, saboda Allah me za ta ce? Hasali ma idan ba wani ikon Allah ba, wallahi iyayenta ba za su sake yadda wani ɗa ya zo university ba idan ba ikon Allah ba. In kuma ɗansu zai je university, sai dai ya yi a gida, amma ba wai ya je wani garin ba. Kai kuma wanda ka samu ka hure ma yarinya kunne har wannan abun ya faru, to gaskiya baka kyauta ba. Sai dai mu dinga addu'a Allah ya kare mu da mummunan ƙaddara, domin mu ma ɗin ba wayon mu ba ne ko dabarar mu ba ne yasa ba mu faɗa irin wannan abun ba. Sannan ina ƙara kira ga iyaye mu yi ƙoƙari mu ja 'ya'yanmu a jiki, yanda ko menene namiji ya musu, ko menene yake faruwa da su, wallahi ba za su iya ɓoyewa ba. Domin na tabbata yarinyar nan duk tsoro ne ya sa ta ta aikata abin da ta aikata. Kila tana tunanin idan ta sanar da iyayenta ga abin da yake faruwa, ko su kore ta ko kuma su cire ta a makarantar ma baki ɗaya. Amma kun gani, da aka ce iyaye suna ɗaukan abubuwa suna jan yara a jikinsu yanda ya kamata, ko ma menene, ko da za ta ji tsoro, za a mata hukunci, domin babu iyayen da ɗansu zai aikata irin wannan abun ba za su nuna ɓacin rai ba. Sai dai kuma idan ka bi abun a sannu, za su zo su sauko kuma su ja ka a jiki. Da ka ce irin yarinyar nan ana jan ta a jiki ko wani abu, ba lallai ta kai ga aikata wannan abun har ta haifi ciki ta kashe yaro sannan su yadda shi. Yanzu abun ya ja mata matsala, abun da take gudu still ya zo ya faru. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka mun magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Zan sa muku sunayen page na akan screen ɗin bidiyo ɗin nan. Kar ku manta ku bibiye mu a can. Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara, sannan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu dace.